Magungunan Islamic Chemist. Yau za mu yi magana akan wato wannan magani Safi, wanda magani ne da yake tsaftace jini. Duk wani datti da yake cikin jini, wannan magani yana tsaftace shi. Sannan kuma idan mutum yana fama da matsalolin fata, duk wani matsalan fata, ƙuraje da duk abin da ya danganci matsalan fata, so insha Allah ana amfani da wannan magani, yana taimakawa wajen magance shi. Wannan magani mutane suna zuwa su siye shi, amma sau da yawa yanda masu chemist din suke gaya musu su sha ba haka bane. Ya ake shan wannan magani? Kar mutum ya baka wannan maganin ya ce kawai ka je ka sha shi direct, wai ya ce ka sha cokali ɗaya ko biyu safe, rana, dare. Ba haka ake shan wannan maganin ba. Su kamfanin da suka yi wannan maganin, in fact ita wannan Hamdard din, wato babban ma'aikata ne da suna bincike mai zurfi, kuma sun ba da ƙa'idoji da za a sha wannan maganin. Sun faɗa cewa mutum wanda yake fama da ciwon siga ya yi taka tsantsan wajen shan wannan magani. Sannan idan kana fama da zawo, ka yi taka tsantsan wajen shan wannan magani, kar ka sha wannan maganin. Sannan mace mai ciki ba za ta sha wannan magani ba. Mata sukan yi fama da matsalan kuraje saboda canji na hormonal imbalance da suke samu lokacin da suke da ciki ko lokacin da suke da juna biyu. Kawai in kika je wani mai Islamic chemist din, sai ya ɗau Safi ya baki, ce ai zai wanke jininki, kuraje za su fita. Wallahi kai ya baki, zai kashe ki. Ya ake shan wannan magani? Ana shan shi cokali 2, a sa a cikin madara mai ɗumi ko a cikin ruwan zafi ko a cikin normal ruwa, a sa a sha da safe, a sa a sha da yamma. Shine yadda ake shan wannan magani. Sannan idan kana shan shi ne ko idan kina shan shi don ya magance maka ko ya magance miki matsalolin fata, so ana so yayin da kake shan wannan magani, ba wai zaka dogara da shi bane shi kadai, wai shine zai yi maka maganin shi kadai. No, akwai topical oil da ake shafawa akan fatan ko wurin da akwai kurajen a jiki. Ana samun rose oil ko kuma sandalwood oil a dinga shafawa a kai. Insha Allah shine za a ga effectiveness ɗinsa yanda ya kamata. Na har kullum Mika Spices Islamic Chemist and Clinics, kuma shugaban kamfanin Mika Dan Koli Nigeria Limited. Mun gode.